Huwa dhalun mudil, wannan batacce ne mai batarwa, in ji Barbahari fa. Shaytanun marid, shaytani ne wanda yake mai taurin kai. Fi hadhihi al-umma haqiqun ala man arafahu an yuhadhdhira an-nasa minhu. Wajibi ne ga wanda ya san shi mu mutane ka shedi game da shi. Wa yubayyin lin-nasi qissatahu, ya bayyana wa mutane kissan shi, li alla yaqa fi bid'atihi ahadun fa yahlik, dan kada wani ya fada cikin bid'an shi ya halaka. A Shekul Fauzan da ya zo sharhin wurin sai yake cewa haqiqun ala man arafahu an yuhaddira an-nasa minhu wa yubayyana lin-nasi qissatahu li alla yaqa fi bid'atihi ahadun fa yahlik, ay hadha alladhi kharaja anil haqq muta'ammidan. Wannan mutum da ya fita da gaskiya da gangan, inda gangan ne fa, la yajuzu sukutu anhu. In dai da dalilinka, hujjojinka cewa ya fita ne da gangan, to bai halatta ba kai shiru akai. Bal yajibu an yakshafa amrahu, wajibi ka tona al'amarin shi, in ji Fauzan shi ma. Wa yufadd hatta yahdhiruhu an-nas, kunyata al'amarin shi har mutane su san shi, in ji Fauzan. Don haka irin waɗannan akwal ɗin suna da yawa wanda suke gaya mana nau'ikan mutane. To yanzu ya rage naka ka gane, shin wannan da taurin kai ya fita ko wannan ba da taurin kai ya fita ba? Ya ake gane taurin kai, ya ake gane ba taurin kai ba? To wannan shine munakasha ta ilimi. Amma ka kawai a zuwa ce a'a la wallah, addini bai zo don daɗaɗa mu wani ba ko musguna mu wani. Addini Allah ya ce, annabi ya ce, da fassarar musulun farko kawai. Ko a ce a'a, ba ku fahimci abin ba, ga yadda abin yake. To wannan shine munakashan ilimi. Saka gyara wa mutum ka ce ga yadda yake, amma da dalili ba, amma da ni dai ga yadda na fahimta. To kai awa ne, kai awa. Shi yasa muke so jama'a su dawo kan usul. Yawwa. Sannan ina ba ɗalibai shawara kada su badda a kowa. Wani aikin malamai ne. Kas su badda a kowa, wannan aikin malamai ne. Amma bayyana usulin tabdi'in ko hazzara mutane akan wannan millan, wannan aiki ne da kowa zai yi shi. Ci gaba da hazzara, amma wai dan ka hazzara shikenan ka bid'antar, wannan su suke lazumta mu mutane a bakin su. Amma an ce ku kawo, sai su hauka maka mai to in ka ce kaza to kaza kenan kake nufi. Haka ake yi. Dan haka yana da kyau mu dawo cikin hayyacin mu, ko muna ma Allah godiya da ya bamu tsayuwa akan mai mutane bayanin da ya dace, ya cire mana tsoro na kowa da na komai, cewa wannan bayani ne wajibi a yi ma mutane, don mu mun ga ɓannan da yake haifarwa. Sun karɓa ba su karɓa ba, wannan ba aikinmu ba ne. Don haka muna ma Allah godiya, kuma muna roƙon Allah ya ba mu sabati, ya datar da mu da abin da yake so, kuma ya datar da su, ya datar da mu da abin da yake so ya yarda da shi. Abubuwan da muka faɗa akan kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana, amma wanda muka yi daidai muna roƙon Allah ya ba mu ladan shi. Nan za mu dakata, in Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba da karatunmu insha Allah dai bayan magrib. Za mu yi karatunmu. Na.
Cikin majmu'at za ka ji an ce akwai wanda ana ware mun salafiyyar su, salafancin su, sun tarbiyyantu da waɗannan malamai da afkar su, yanzu kuma sun samu kansu cikin da'awa salafiya. Ana ganin ana tahdirin mutane a kan waɗanda za su sa za a kore su ko kuma za a kawo rabuwar kai cikin tafiyar da'awar salafiya. Gaskiya akwai masu wannan fikira cikin du'atu salafiya.
A Sheikh Ahmad Yahaya Annajimi ya ba da amsan wannan tambayan da kai cikin Fatawal Jaliya nashi. Don haka ku yi haƙuri in gama haɗa mana abubuwan nan, dukka akwai amsan waɗannan bayanan. Duka akwai amsa insha Allah. Shi addini kawai Allah ya ce, annabi ya ce, da fassarar musulun farko, ba ra'ayin ƙungiya ko malami ko wasu jama'a ba. Don haka insha Allah komai zai bayyana, kuma ya ma bayyana in Allah su yadda. Kar ku rudu da abin da mutane ke faɗi, ku ku yi aiki da abin da kunnen ku ya ji ne wanda dalili ya tabbata. Nan za mu dakata insha Allah. Wa alaikum assalam. Na'am.
Nace ban sani ba ko akwai inda Allah ya siffanta kansa da kafa.
Malam Yusuf na tambaya ko akwai inda Allah ya siffanta kanshi da kafa? Wa zai ba mu amsa? Na farko, yawma yukshafu an saqin. Allah ya siffanta kanshi da ƙwauri, yana da ƙwauri. Amma ya ƙwaurin yake?
Ba wanda ya sani sai Allah. Ɗaya kenan. A cikin hadisin Bukhari, Annabi sallama ya ce Allah zai sa ƙadam, ƙafa, tafin ƙafa kenan, akan wuta, ya taka ya taka har sai ta yi kat kat. Ya tambaye ta, akwai wuri? Halim tala'ati, kin cika? Ita kuma ta ce, ta kulu hal min mazid, akwai daɗi ne? Saboda tana son jama'a ta haɗewa. Allah, kada ka sa mana daga cikin rabanta, ya Allah, ka yanta mu, ka tsare mu. To wannan yana nuna Allah yana da ƙafa, tafi, irin ƙafa wannan, wato Larabci yana nufin ƙadam, nan nan na ƙafa shine ƙadam, amma ba irin na mutum ba, ba irin na kowa ba, ba mu sanya yake ba. Sannan kuma yana da ƙwauri. Ranar alkiyama za a buɗe wannan ƙwauri, kaza da kaza ya faru. To wannan siffofi ne da Allah ya faɗa da kanshi, sai mu tabbatar mishi su. Amma baya yiwa Ahlus sunna ya murɗa wannan ma'ana. Ga siffan Allah ya zo cikin Qur'ani ko ta zo cikin Qur'ani ko sunna Annabi ingantacciya, kuma kai ka ce la, baka yadda ba. Yadullah fawqa aydihim, Allah siffanta kanshi da hannu, kai kuma ka ce a ba hannu ba, kudura ne, ayi tawili. Wannan ta'tili kenan. Ka fahimta?
Dama ni tambayar da na je kafa na sha ko da aka ce rijil shine ake nufi da kafa.
Gaba ɗaya sandan kafan kenan duk shine rijil ɗin. To ba siffanta shi da wannan ba.
Yanzu ba laifi bane idan muka ce kafafuwan
A.
Misali a ce kadam, a ce kafa.
Eh, saboda fassara muke ai. Ai wani harce bai shiga wani harce daidai da daidai, amma abin da ake nufi da wannan kafan ana nufin kadam, shi yasa sai ai bayani. Ko kuma wanda Hausar shi ta nuna sosai zai iya samun wata kalma wacce take wannan kafar kadai, sandan jikin kafa bai shiga ba misali, amma ba a siffanta shi da rijil na gaba ɗaya tun daga cinyanka zuwa duniya. Ba mu samu aya akan haka ba da sauransu. Don haka ba za a siffanta Allah ba sai da abin da ya siffanta kanshi da shi ko manzon sai ya siffanta shi da shi.
Kuma za a ce yana da dama da hagu.
Eh, kuma za a ce yana da dama da hagu kamar na mutane ba. Eh, yana da bal yadahu mabsutatani, hannayen shi biyu, haka aka siffanta Allah, hannayen shi biyu a shimfiɗa suke. To kuma wani hadisi can yake gaya mana duka hannayen shi biyu dama ne. Eh, don haka kaga siffofin Allah ana darastar su ne yadda ya zo, ba a wani ijtihadi ya kai. Yadda ya zo sai a tabbatar da shi haka. Ahlus sunna kaɗai ke da wannan adalci, amma duk sauran ƙungiyoyi sun rikita siffofin Allah. Amma Ahlus sunna ba su da wani abun faɗi sai abin da Allah ya faɗi ko manzon Allah ya faɗi, a nan ake bari. Kaga wannan shi yake nuna gaskiya guda ɗaya ce, kuma tana tare da Ahlus sunna. A komai ba su yadda a canza ba, sai dai ka bar shi yadda ya zo. Allah ka datar da mu, ka sa mu tare da su. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.